أجمعين والسلام عليكم. Muna gode wa Allah Maɗaukaki da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Litinin 6 ga watan Rabi'in Al'awwal a shekara ta 1446 a lissafin hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, da shi ne 9 ga watan 9 a shekara ta 2024 a lissafin miladiyya. Zamanmu na 102 a tattaunawa da muke akan sunna da masu inkarinta. Ba tare da ɓata lokaci ba, yau za mu ɗauko wani gefe na tattaunawa da muke akan Dr. Taha Jabir Al'alwani. Kamar da kullum nake nanatawa, ba don wani abu ba illa saboda tasirin da yake da shi a cikin rubuce-rubucensa kuma maganganu da yake ɗauka, ko in ce shi jagora ne a wannan fage na da'awar hadatha. Hadatha, kamar da muka sani, shine da'awar a sabunta musulunci, a yi modernizing ɗinsa, kuma wannan wata manufa ce wadda takan fara da nuna cewa nassoshi sun gaza, akwai abubuwan da ba su zo da su ba, da kuma kira zuwa ga cewa zamani ya zo da abubuwa, dole a tafi da zamani. To sai kuma a buge da sukan usul ɗin da suka gina musulunci ko aka gina musulunci a kansu, sai a koma sukansu. To haƙiƙa wannan bawan Allah yana da maganganu marasa kyau da yawa a ɓangarori da yawa, musamman dai wajen tuhumar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ilimin hadithi riwayatan wa dirayatan. Yau abinda za mu shiga cikinsa dangane da maganganunsa, na tsallake wata maganar saboda akwai waɗanda suka fita muhimmanci, magana akan tawaturi. Yana inkarin tawaturi, tawaturi har na Ƙur'ani, ba ya maganar na hadithi ba. To maganar taqsimin raba hadithi zuwa mutawatiri da ahad, na san mun sha magana a kansa. Abu ne da yana da matsala, duk da malaman hadithi da malaman usulul fiqh sun karɓi wannan taqsimi. Kawai dai an gina abubuwa marasa kyau a kansa. Babba daga ciki kuma mafi haɗari shine kore hadithi ahad daga kafa hujja, musamman a babun aƙida. Suna cewa a babun aƙida ba a karɓar khabarul wahid. To wannan zance ne da ba shi da asali, ba shi da tushe, kuma ɓarna ce. Mun tattauna wannan a baya, inda lokacin da muke tattaunawa akan Mu'tazilawa. To yau zancenmu a wani abu ne da waɗanda suka fara yinsa su ne mustashriqun. Kuma ina jin wani abu na wannan maganar ya ɗan gabata, duk da ba da faɗin da ya isa ba. Tuhumar da suke wa harkar ilimin hadisi, musamman abin da ake kira ilmin rijal da kuma ilimin naƙadi ga matani da kuma a isnadi. Ma'ana, waɗannan masu sukan musulunci umuman da kuma su waɗannan modernist a cikin musulmi, dama kusan ba a ce musu kafirai ne saboda dama a cikin musulmi suke, amma da suna cikin mustashriqin, to dama ba a zancen a dangana su zuwa ga musulunci, dama kafirai ne. To amma akwai cikin musulmin da suka ɗauko maganganun mustashriqunan suke tutiya da su, suke kuma yaɗa su.
Manya a wannan fagen su ne waɗannan ko aqlaniyin ko kuma modernist. Yawwa, aqlaniyin su ne rationalist, masu auna komai da hankalinsu, ko da a ƙur'ani ne su wannan, ko a ƙur'ani ne idan ya saɓa wa abin da suke gani hankali, za su ce ba za su karɓa ba. Wannan wanda muke tattauna a kansu yanzu su ne modernist, masu ganin musulunci a yadda yake in an bar shi a haka to ƙauyenci ne a ciki, ya kamata a sabunta shi ya tafi tare da zamani. To kuma wannan ɗin suke gaba yadda za a yi sai an sassare abubuwan da aka kafa shi a kai, musamman ba abin da suke tuhuma irin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin tsakani da Allah, kamar da muke faɗi, babu abin da kuma babu hanyar da take tsare musulunci ta bashi kariya, ba zan ce kamar ba, a'a, sai don ba wata hanyar da take ba wa musulunci kariya sai an haɗa da ƙur'ani da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a ɗora akan fahimtar magabata. Mun ce magabata, kamar da kullum muke faɗi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai da atba'u tabi'in da kuma waɗanda suka tsaya akan manhajin su, sune as-salafus salih. Duk wanda bai tafi akan haka ba a addininsa, to haƙiƙa dole ka samu targaɗe a wani gurin ko wani wurin, ko gabansa ko bayansa ko gefe. Amma tsayawa dai akan tafarki, to sai an haɗa da hadisan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. To yau zancen da wannan mutumi za mu taɓa nasa shine tuhumar harkar isnadi ko ilmin rijal, da shi kansa ma ɗaukar harkar isnadin tana da muhimmanci. Shi wannan mutumi yana da tuhuma akan harkar isnadin, zan zo kanta da maganar ilmin rijal, amma 'yar shimfiɗa da za mu yi akan da take nuna muhimmanci na ilimin isnadi. Kun san dai me ake nufi da isnadi, yawwa, ko sanadi? Shine jerin gwanan sunayen maruwaita hadisi daga mai littafin hadisi ya ce malami na wane ya ce mun ko ya gaya mun ko na ji shi ya ce, malaminsa wane ya ce, malaminsa wane ya ce. Shine za ku ji an ce haddathana wane, qala haddathana fulan, qala haddathana, ko an, ko sami'tu, da makamantan waɗannan da dangogi da za ku riƙa jin su malaman hadisi suna ambatawa. Wannan shi ake ce ma sanadi har zuwa gun manzon Allah, sai a ce, sai a faɗi sunan sahabi kuma a ce qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Wannan shine sanadi. To wannan ɗaukar ilimi da sanadi wata baiwa ce, wata khisisa ce, wato wani zaɓe ne da Allah ya zaɓi musulmi ya ba su. Allah ne ya keɓanci, shi ne ma'anar khisisa, keɓantaccen abu ne da ya keɓanci musulmi su kaɗai. Babu wasu masu wani addini ko addinan da asalinsu ya zo daga sama, Allah ne ya saukar da ko ya aiko asalinsu, ba na yanzunsu ba, zuwa ga annabawa kamar Annabi Musa. Allah ya aiko shi da addinin musulunci, ba Yahudanci ba. Yawwa, Allah ya aiko shi da addinin musulunci a zamaninsa, shi ne annabi kuma shi ne manzo kuma shi ne musulmi da yake kan abin da Allah ya ce a yi. Ya aiko shi zuwa gun Fir'auna, ya ba shi attaura. Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shi ma Allah ya aiko shi da musulunci, ba kiristanci ba. Annabi Isa bai san kiristanci ba. Kiristanci baƙon abu ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai san shi ba. To Allah ya aiko shi shi ma da musulunci kuma ya ba shi Injila. To waɗannan addinan su kansu a yadda suke ma ba su da maganar isnadi. Babu wani isnadi yanzu da wani zai kawo, wani Bayahudi, duk duniya ba wani Bayahudi da zai kawo maka Cewa ya karɓo ko ita Attaura daga wane an wane, haddathana wane, haddathana wane, babu wannan zancen. Ballantana maganar Annabi Musa shi kansa. Hakanan Kiristoci ba su da wani abu da ake cewa isnadi, the chain of narration ko narrators, da za a ce wane ya karɓo daga wane, wane ya karɓo daga wane, har zuwa Annabi Isa. Tunda wannan biyun ko babu, to duk sauran addinai masu bautar gumaka, masu bautar itatuwa da mai dama, ba su da, ba ka zancen su ma kwata-kwata. To Musulunci, musulmi su kaɗai suke da wannan falala da baiwa da Allah ya keɓance su da ita. Malam Ibn Hazmin Al'andalusi a cikin littafinsa Al-Fisal fil Milali wal Ahwa'i wan Nihal, ko Al-Fasl fi Al-Milal wal Ahwa'i wan Nihal, yana cewa naqlu thiqati an thiqati ma'a al-ittisali hatta yablugha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam khassa Allahu bihi al-muslimina duna sa'iri ahli al-milal kulliha. Jimal Ibn Hazm ya ce wannan cirowar da riwayar wani amintaccen malami shi ma ya ruwaito daga wani amintaccen tare da haɗuwa, ma'ana babu yankewa, shine dai abin da yake nufi, babu yankewa daga wane sai wane, daga wane, abi tiryan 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 hatta ya buluga annabi, har akai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan lamarin khassa Allahu bihi almuslimina duna sa'iri ahli almilali kulliha. Allah ya keɓanci musulmi ne da wannan abu banda ma'abuta sauran milal. In an ce milal, jam'in milla, banda sauran addinai kulliha baki ɗayansu, babu wani addini da yake da lamarin isnadi. Alqadi Ibn al-Arabi al-Maliki shi ma yana cewa Allahu akrama hadhihi al-ummata bil isnad lam yu'tihi li ahadin ghayriha fahdharu an taslaku maslaka al-yahudi wan nasara fatuhaddithu bighairi isnadi, fatuhaddithu bighairi isnadi. Alqali Abubakar Ibn al-Arabi, daga cikin manyan malaman mazhabar Malikiya sanannu, yana cewa Allah ya girmama, ya karrama, ya ɗaukaka, ya keɓanci hadhihi al'ummata, wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bil isnadi, da isnadi, lam yu'tihi, wanda ba a ba da shi ba, li ahadin, Allah bai ba da shi ba ga wani ko ga wata al'umma gairiha, banda al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fahdharu, a hirɗinku, ina ka shaidunku, ku kiyaye an taslaku maslakal Yahudi wan nasara, kar ku bi hanyar Yahudawa da Kiristoci waɗanda suka lalata addinansu, suka miƙa su zuwa ga malamansu sai abin da malaman suka ga dama. Malaman Yahudu su ne masu cewa komai. Su kamar yadda Allah ya jarrabi wasu daga cikin musulmi suka kama philosophy, suka yi watsi da revelation, shine wahayi, to su ma Yahudu wannan abin ya shige su bayan da suka yi fassarar Attaura. Aka samu wasu malaman Yahudawa zamanin tasirin Hellenism, shine addinin da Alexander the Great yake tafiya a kansa, lokacin da suke da tasiri a Palestine, suka rinjayi Yahudu A lokacin nan kuma har malamansu suka riƙa ɗaukar sunaye irin na Hellenism, wannan da aƙidar da su suke tafiya a kai, ta kai ga a lokacin ne aka yi fassara ta farko ta Attaura daga yaren Hebrew zuwa yaren Greek. Aka samu ƙwararru suka fassara, malamai guda 70. Shine ake kiran wannan fassara ɗin Septuagint. Septuagint saboda malamai 70 ne suka zauna suka fassara ta. Shine fassara farko da aka taɓa yi daga, wato daga Hebrew language zuwa Greek language. To tun daga nan su ma harkar falsafa ta taɓa su, malamansu suka fara tawili, suka riƙa kauda lafuzzan Attaura da take hannunsu duk da matsalar da take ciki, suka gurɓata addinin kuma suka riƙa fassarori yadda suka ga dama. Suka kawar da asalin Attaurar, suka kawo wasu littattafan daban, su Almishna da Talmud, suka mai da addinin akan wannan. Ana da'awar cewa fassara ce ta Attaura, amma malaman abin da suka ga dama su suka yi shi na tawili da canza maganar da take cikin asalin Attaura. In ka taho Kiristoci ma haka. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, lokacin da shi da malaminsa da suka je Egypt suka dawo, Yahudawa, tunda a cikin Yahudawa suke, Yahudawa suka tuhume su da cewa sun je Egypt sun koyo tsafi. Shine suka yi ƙoƙarin kashe su saboda sun zama matsafa. Kuma dama suna tuhumar Annabi Isa da cewa shi ɗan mace ne da ba shi da uba. Wannan shine ƙoƙarin kashe shi da suka yi, wanda Allah ne kawai ba mu labari a cikin Alƙur'ani cewa kisan ba a yi shi ba. Amma su Yahudawa sun ƙudurci cewa sun kashe Annabi Isa, su ma Kirista sun ƙudurci cewa Yahudawa sun kashe musu ubangijinsu ko annabinsu. Tun daga nan, bayan rayuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam da kuma ɗauke shi da Allah ya yi, ba a samu daga cikin disciples ɗinsa, ɗalibansa ko 12 da ake faɗi ko makamantansu, waɗanda suka rubuta wani abu su da kansu kuma a kusa da lokacin rayuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ba a samu wannan ba. Haka duk zance da aka samu daga gare shi sai bayan shekara 200 ko sama sannan aka fara zancen a rubuta labarinsa. Haka duk mafi yawan waɗanda suka rubuta labarinsa ba su san shi ba, ba su gan shi ba, ba su taɓa jin komai, kuma babu isnadi. Ba mai kawo maka haddasana wane wani wane an wane Annabi Isa ya ce kaza, babu wannan abu. Don haka Musulunci shi kaɗai Allah ya kiyaye da wannan khissisa bayan wahayin da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba a ɓoye aka yi shi ba, a gaban mutane za su ga alamar sakko da zuwan saukar wahayi. Mala'ika ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana cikin tsananin sanyi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gumi, yana keto masa, yana jin kamar zazzaɓi. Haka wahayi yake sauka. To kuma duk lokacin da ya sauka, sai a hankali a hankali da ya saba Allah yake saukar masa. Haka Ƙur'ani ya sauka. To kuma a cikin wannan yana bayani na ma'anar Alƙur'ani, yana karantar da mutane, yana ilmantar da su, yana gaya musu labarin annabawa da suka gabata wanda ba su a cikin Alƙur'ani. Yau ya faɗi wannan, gobe ya faɗi wannan, kuma yana jagorancin su a rayuwa, shugabanci, da kuma yana ba su labari, yana ilmantar da su akan komai da ibada da mu'amala, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Waɗannan sahabbai, kamar yadda Allah ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai da shi ma'asumi, to su duk da Allah bai sanya su ma'asumai ba, suna zunubi, amma kuma a zamanin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana gaya masa halin da suke ciki, ana saukar masa da wahayi, sun ce kaza, wasu sun ce kaza, suna tambayar ka akan kaza, wanda duk hanya ce da Allah Maɗaukaki ya yi amfani da ita don ya tsarkake wannan addinin daga gurɓacewa. Kuma sannan Allah ya hore musu kwanya mai ƙarfi Da zarangwana ta iya riƙe abubuwa. Duk abin da suka ji za su riƙe shi, su haddace shi, su kiyaye shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa duk wannan kintsi ne da Allah ya yi. Kuma ku duba abin da muka ambata makon da ya gabata dangane da rayuwar wasu daga cikinsu. Aisha radiyallahu ta'ala anha, yadda ta rayu shekara 48 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duba irin su Anas radiyallahu ta'ala anhu suka shekara, Allah ya bashi shekaru sama da 100 a duniya da 'ya'ya da yawa. An samu ilimi mai yawan agunsa. Abdullahi bin Umar shi ma ya daɗe, Abu Huraira shi ma sai a shekara ta 57 shi ma ya rasu. Duk waɗannan shi yasa, shi ne dalilin da yasa ka ji sun ruwayoyi daga wurinsu sun fi akan sauran. Duk wanda ya mutu da wuri ba a zo an tambaye shi ba, ballantana ya faɗa. Shi yasa kuka ga ba a rikodin ba. Su ko waɗancan da suka daɗe, su Ummu Salama da Allah ya batta, ita ma ta rayu, tana da rai aka yi fitintunun da aka yi zamanin Yazid da bayansa. Da haka za ku ga tana da magana a kai, da ba ta nan da ba za ta faɗa ba. Talha da Zubair duk sun halarci abubuwan da aka yi na fitintunu da suka faru, da za su iya hakaito maganar da suka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa su Muhammad ibn Maslam, Sa'ad ibn Abi Waqqas, kowanne ya rayu lokacin da zai ba da labarin wani abu da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman akan abin da ya shafi fitintunu tsakanin musulmi da ƙoƙarin kiyaye addini. Don haka Ibn al-Arabi nan yake cewa kar ku bari ku zama kamar Yahudawa da Kiristoci, fatuhaddithu bi ghairi isnadin, ku je kuna ba da labari ba tare da isnadi ba. Kar ku yi haka. Duk abin da za ku faɗa ku ce wane ne ya gaya mun, shi kuma wane ne ya gaya masa. To sannan kuma sai malamai su zo su hau aikin me wane ne wane, wane ne wane, wane ne wane. A Mulla Ali Alƙari, shi ma wanda daga cikin malaman ƙarni na 12 ko na 11, bai daɗe ba, yana cewa aslul isnadi, asalin isnadi, khissisa ce fadila min khasa'isi hadhihi al-umma. Wasu keɓantattun siffofi ne da ta'adu ko wani abu ne na keɓancewa da Allah ya keɓance wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi al'umma wa sunnatun balighatun, sannan sunna ce mai isarwa, min as-sunanil mu'akkada, daga cikin sunnoni waɗanda aka ƙarfafe su, bal min furudul kifaya, bal yana daga cikin furudul kifaya, maganar sanadi da bibiyar wane ne ya gaya ma wane, wane ne ya gaya ma wane. Don haka dai wannan maudu'i na mustalahul hadith, dama maudu'insa inda yake aiki, in ka ji ana cewa mustalahul hadith, meye topic ko subject of discussion na mustalahul hadith? Shine sanadi da matani. Yawwa, a duba waye ce kaza, waye ce kaza, waye ce kaza, kuma waye ruwato daga wane, daga wane, daga wane, daga wane, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To anan ne ake tattaunawa. Duk inda za a je a dawo, za a bi sanadi, za kuma a bi matani. To shi wannan mutumi ya tashi duk da wannan fa'idar da girman da wannan lamari yake, kamar yadda kakanninsa mustashriqun, kakanni a fikira, ba kakanni ba tuhumar asalinsa nake ba, ina magana akan a fikira, kakanninsa a ɓangaren fahimta, su ne mustashriqun, su ne farkon waɗanda suka fara irin wannan zance na sukan sanadin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya tashi sai ya tuhumi, ya ɗauko abin daga tushensa, ya tuhumi komai da komai, ya tuhumi isnadin, cewa tsarin isnadin ma da ilimin rijali wai ba a fara shi ba sai a shekara ta 160. Wannan malamai suka ce babu wanda ya fara faɗin wannan in ba shi ba, saboda wani wahami da ya samu. Sannan ya nuna cewa shi kansa ilimin sanadi ɗin Wai kokonto ne yasa aka fito da shi, in ji shi. Wai yana cewa nushu'a ilmin mustalahil hadith, ilimin mustalahul hadith fito da shi, wai kana natijata buruzi ishkaliyatin, wai saboda fitowar wani problem ne, wata matsala fil aqlil muslim, kamar da ya saba faɗi, wai a hankalin musulmi. Dan ya ce fil aqlil muslim, ai duk da mufradi ya amfani da shi, amma lafazi ne mai umumi. Al aqlil muslim ai kaman ya ce ne fi uqulil muslimina jami'an, kamar a hankulan musulmi. Wannan matsalar ita ce ya ce ta tamathalu fi shakki, wana shine kokonto da ake da shi fi ma yurwa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wai kokonto ne yasa aka ɗauko ilimin jarhu wa ta'dil aka fara. Ai anna ma'tabarahu ulama'u khassisatan li ummatihi, wannan abin da muka ambata malamai sun ce ai wani abu ne da Allah ya keɓance wannan al'ummar da falalarsa. Huwa inda shi a wurinsa mathlabatun la manqabatun, wani abun suka ne ba abun yabo ba ne. To kun ga ko wannan in banda mustashriquna ba wanda suka faɗi wannan. A ce mutumin da kullum ina nanatawa yayi karatu, karatun ma har digiri 3, kuma duka a Azhar, da na farko da na tsakiya da na ƙarshe, duka a usulul fiqh, wanda ya kamata a ce shine a gaba wajen sanin yadda ya kamata a ba da kariya ga nassi, amma shi yake faɗin wannan abu cewa wani abun suka ne, wai kokonto ne yasa aka ma fara harkar isnadi. Shi a wurinsa lamarin ma'akusi ne. A fasali na 6 na littafinsa mai suna Ishkaliyatu Ta'amuli ma'as Sunna, tahaddatha fihi an jumlatin min al-mawadi', ya tattauna akan wasu abubuwa ga su a dunkule. Wai ya ce akwai kucika, akwai matsala, akwai gibi. Ai mun san waɗannan ne, yawwa gibi, an san ce gibi dai kowa sani, irin baburka duk ana faɗi ko? Yawwa, fi manhajiyyati ilmin rijal, wai akwai matsala a cikin wannan hanya da ake bi ta ilimin rijal, wai cewa ba shi da objectivity, wai ilimi ne da ba shi da objectivity. Wannan fa duk ƙarya yake tsakani da Allah. Duk wanda ya san ilimin, bai kamata in wuce nan gurin ka yi tsammanin kamar da gaske ba ne, wallahi dole a ce masa ƙarya yake. Ƙarya kun ba zancen ka ji nauyin ka ce ƙarya, wallahi ƙarya ce. Ilimin jarhu wa ta'dil ba akan irin wannan zaton ko kokonto aka gina shi ba. Za mu zo mu ji amsoshi a kai. Kuma yana cewa akwai halal har yanzu wajen sukan sanadi da matani, wa ana son zuciya. Sannan yake cewa idza lam turaja hadhihi al-ulum, wai wannan ilmomin idan har ba a yi muraja'ar su an sake musu kallo ba, kuma sake musu kallo yanzu a zamani yanzu me yake nufi a yi? A ajiye su a gefe. Kuma shi ne dama zai ba da dama modernism ya tabbata. Ya ce a wannan duk abin da malaman hadisin nan suka da Allah ko aje shi. Waɗanda suke a cikin mustashriqun ɗin kansu, ai ba ku manta ba, mun tattauna akan su da yawa kuma da zurfi, mun ɗan jima akan su ko? In kun tuna, ai akwai wasu daga cikinsu waɗanda suka yi adalci suka faɗi cewa wannan tsarin ba a taɓa samunsa a wasu mutanen ba in ba a gun musulmi ba. Da haka sai dai mutum ya yi ƙoƙarinsa ya ɗan soke-sokensa. Ina ce su don su gano kuskure, ba su ne suka yi ayyuka da yawa ba. Daga cikin ayyukan da suka yi, wannan aiki da suka yi na al-mu'jam al-mufahras li alfazi al-hadith an-nabawi, a lokacin da muka tattauna akan mustashriqun ai mun yi magana akan su ko? Wani littafi da suka yi, suka ɗauko al-kutubu tis'a suka yi musu aiki, suka yi musu index. Masu rubuta research ai sun san dai mai index. In ka rubuta littafi ko a ƙarshe za ka yi index, ka ce matsala kaza tana shafi kaza ko abu kaza yana shafi kaza, kamar wannan table of contents kai, table of contents da ake faɗi a ƙarshe. To kuma akwai abin da ake ce ma faharis har yanzu na kabi, shine index ɗin. Ka bibiyi hadisi, sai ka ce hadisi kaza yana gu kaza. Sai da suka bi duk dai don kun manta ne, amma kar mu ɓata lokaci sosai, mun yi magana akan wannan. A littattafai guda tara suka yi aiki a kansu: Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Muwatta na Malik da Sunan Darimi da kuma Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal. Haka suka ɗauke su waɗannan littafan guda tara, sai da suka ƙalailaice su wajen mutum 50 suka yi musharaka tare da wasu daga cikin musulmi, su Muhammad Fuad Abdulbaki, da suka taya su yadda za a yi aiki. Suka fidda kowanne hadithi da ke cikin Bukhari, za su gaya maka ga kitabu kaza da babi kaza da kuma nambar hadithi, wanda shine sababin da ya sa ma aka yi aiki. Su Muhammad Fuad Abdulbaki ya yi aiki akan mafi yawan littattafan nan duk, ya yi musu lamba lamba lamba, ta yadda za ka iya cewa Bukhari hadithi mai lamba kaza, inda aka ce tarƙimin Muhammad Fuad Abdulbaki an sani. To sakamakon wannan aikin ne har yanzu yana da fa'ida, in banda zuwan kwamfuta da programs da aka fara yi irin su kafin ma Shamila an yi da iya kutubu tis'an ne suka zo su kaɗai, sannan aka zo aka fara abin nan Maktaba Shamila. Yanzu kuma ga su Google nan, su waye, duk kana dannawa kawai da abin da baka nema ma duk sai ya zo maka. Ka zauna ka bibiyi abin da ka tambaya ma sai ka wuni, sai kai kwana nawa baka bi abubuwan da ya kawo ma ba. Wannan dai ku ƙyale wannan zancen. To shi abunsa yana tuhumar wannan harkar, yana cewa wannan lamarin wai in ba a zo an sake masa kallo ba, sai ya ce ma'alul islami, fa inna ma'alal islami sayakunu ka ma'alil yahudiyyati wan nasraniyya. Wai in ba a zo an gyara zaman ilimin mustalahil hadith nan ba, to makomar musulunci za ta zama kamar makomar yahudanci da kiristanci. Wanda ya san musulunci yadda ya kamata ba zai faɗi wannan ba. Allah ya kyauta. Wato duk wanda ya yi karatu a mashrab ɗin da aka gina shi akan girmama bid'a da ajiye sunna, to da wahala ya tsira babu wani abu tare da shi dangane da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna faɗin wannan abun sai a riƙa ganin kamar a ta'assubanci ne. Wallahi ba ta'assubanci ba. Ka bi duk wanda mashrab ɗinsa, ko ta hanyar malamin da yake bi ya koyar da shi, ko manhajiyar da yake bi, ko maslak da yake bi, methodology shine manhajiya, ko aƙidarsa da manhajinsa, wace aƙida yake bi, aƙida na afkar daɗaɗɗun aƙidu, khawarijanci, mu'tazilanci, shi'anci, ash'ariya da sauransu, waɗannan karkatattun mazahib ɗin na ilmul kalam da sauransu, in a kansu mutum ya ginu, to da wahala ka ji shi yana sha'awar nassoshi. Na taɓa gaya mana wannan. Da wahala ka samu mai irin wannan, kai cewa ma za ka yi duk wani mai wata bidi'a za ka gan shi yana da wata ko adawa ko ‘yar adawa adawa ko yawwa, kun dai gane Hausar, da nassoshi, nassoshi musamman hadithai. Yana tsoron Ƙur'ani, amma hadithai, saboda hadithai da yawansu da specific akan yaƙar wasu abubuwan da ba su da kyau, sun yi magana ƙuruƙuru, an fito da shi, iyyakum wa muhdathatil umur. Kana fara wannan maganar, wani mai tafiya akan wata bid'a ko mai kankantarta, gwargwadon yadda shi yake ganinta, sai jiransa ya ɓaci.
Haka ne ko ba haka? Kana kawo man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, in yana da damar ya ce ƙarya ne, zai ce ƙarya ne. Me ya kawo kissar Amr ibn Ubayd da kullum muke nana ta muku ita, maganarsa akan hadithin inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan? Ba yayi magana ne akan kaddara ba? Tunda za a turo mala'ika bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi ko wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idu. Yawwa, tunda wannan hadithin yana magana akan kaddara, Amr ibn Ubayd kuma baya son zancen kaddara, bai imani da kaddara ba. Ba su yarda Allah ya kaddara abubuwa ba. Sai ce shi wannan hadithin, ya faɗi sunan tabi'in da ya ruwaito daga Sayyidina Umar, da yana nan in ya gaya masa cewa ya ji daga Umar, a daga Ibn Mas'ud kai, ba Umar ba, daga Ibn Mas'ud, zai ce masa ƙarya kake yi. Ya ce da Ibn Mas'ud ne zai gaya masa shi da shi, zai ce ƙarya kake, Ibn Mas'ud. Sai ce kai, da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama zai gaya masa wannan hadithin, zai ce la aqbaluhu, ba zan karɓa ba. Allah ya tsare shi ya kasa faɗar ƙarya dangane da manzon Allah. Sai ce la aqbaluhu, ba zan karɓa ba. Sai ya zarce ya ce kai, da Allah zai gaya mun wannan hadithin da kansa, zan ce ya rabbi laisa ala hadha akhadhta alaina almithaq. Wai zai ce wa Allah, ya Allah, ba akan wannan ka karɓi alƙawari a wurinmu. Wannan kun ga tsananin tsayawar bidi'a a zuciyar mutum. Tsananin tsayawar bidi'a. Haka masu bidi'a ba sa son nassoshi, ba sa sha'awar a gaya musu. Kuma wannan riƙe wannan nassin, duk da suna tuhumar cewa zahiriya ce, rashin fahimta ce, shine babban abin da ya zaunar da musulunci, aka kasa ture shi. Haka duk kuma babu abin da zai sa a ci nasara akan duk wata bidi'a shine makalkale wannan nassoshin. A tsaya dai kan wannan haddathana, qala haddathana, a ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine babbar bulalar da mai bidi'a baya so. Allah kyauta. To zaka ga maganganun wannan mutumin akwai matsala sosai. Babban abin da ya fara tuhuma ma tukuna a gun malaman hadisi, in ka ɗauko isnadi, misali ka ɗauko hadithin, ɗauki Abu Dawud misali, tunda a gurin Ahlus Sunna Bukhari da Muslim karɓaɓɓun hadisai ne baki ɗayansu. In ka ɗauko Abu Dawud misali, zai ce malami na wane ya gaya mu, sai malaminsa wane, sai malaminsa wane, sai malaminsa wane, sai a je sahabi ko? Yawwa. In aka je sahabi, sai kuma a faɗi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko ya ce sami'tu rasulullah sallallahu ko anna rasulullah ko an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko wanne ne ne. To in malaman ilmin rijal suka zo kan wannan isnadi, me suke dubawa? Za su duba isnadin ne daga Abu Dawud, sai su duba malaminsa ko sai su duba malamin malaminsa, sai malamin malaminsa. Wani lokacin kakan samu mutum biyar, shida wani lokaci. Yawwa, akwai masu ƙananan, shine masu a'la daraja, isnad ali. To zancen da ya kan waɗannan waɗanda ba sahabbai ba, ai su ake bi ko? Sai a ce wane shine kaza, wane shine kaza, wane shine kaza, wane shine kaza, kuma ai masa hukunci a ce eh, an san shi, an haife shi a wuri kaza, ya yi rayuwa a kaza, kuma malamansa wane ne da wane, yana da ruwaya daga wane da ruwaya daga wane, kuma malamai sun ce amintacce ne, za a karɓi hadisinsa. In aka zo kan wanda hadisinsu ba a karɓa saboda rauninsa, rauni ko saboda raunin riƙewa, ko saboda wani abu da zai taɓa masa mutunci, ko saboda ƙarya ko wani abu, shikenan sai a aje shi a gefe, a ce a cikin wannan isnadin akwai wane, don haka hadisi bai inganta ba. Ai haka suke yi ko? Amma in aka je kan sahabi, ya malaman hadisi suke? Daga an ce sahabi, to sahabbai ba a binciken gefensu. Saboda me? Saboda as-sahabatu kulluhum udul. To wannan lafazi Na as-sahabatu kulluhum udul, ba abin da ke ɗaga hankalin masu Shi'a da modernist da aqlaniyun har Mu'tazila can irin wannan lafazin, ka ce sahabbai duk adalai ne, ƙwaƙwalwarsu ba ta iya karɓa. Suna son a buɗe musu ƙofar su taɓa sahabbai. To wannan mutumin abin da ya fara tuhuma kenan, cewa dan me za a ce as-sahabatu kulluhum udul? Gashi abin da yake cewa a ƙarƙashin, a cikin wannan littafin nasa Ishkaliyatu Ta'amuli Ma'a Sunna, yake cewa yayi wani topic ya sanya ma suna Ilmu Rijalil Hadithi Baina al-Mawdu'iyyati wadh-Dhatiyya. Kaga ya sa masa tuhuma ilmu, wai wannan ilmi na rijal zai assessing ɗinsa, zai bi shi ya yi taƙiyiminsa, ya auna shi akan mizani, ko akwai mawdu'iyya a ciki. Mawdu'iyya shine objectivity, yawwa, ma'ana babu san kai, ko kuma akwai azzatiyya, shine partiality. Akwai wannan ko akwai wannan, ma'ana zai diraya, zai bincika kai, zai bahasi, ya fito da abin da zai fito da shi. Sai ce ya fara magana zuwa mas'alar ta'arifin sahabi, sai ya zo kan me ake nufi da sahabi da kuma mas'alatu adalatis sahaba, shin sahabbai adalai ne ko ba adalai ba? To tun a ta'arifin sahabbai, wane ne sahabi, daga nan ya fara matsalarsa. Yana cewa istab'ada ulama'ul jarhi wat ta'dil as-sahabata ridwanullahi alaihim min jumlatir ruwati. Sahabbai sun cire, malaman ilimin jarhi da ta'dili sun cire sahabbai daga cikin marwaitan da za a bincika, ma'ana an ɗauke su cewa sun tsallake bincike. Ana fahimtar abin? Walam yastathnau minhum ahadan, ba su cire kowa daga cikin sahabbai ba, bi sababi ma asmauhu bi adalati sahabati, saboda abin da suke kira adalar sahaba. Yanzu Allah Ahlus Sunna zai faɗi wannan? Wanda yake ya tsaya akan sunna, ba taimakon Shi'a yake ba, ba zai faɗi wannan zancen ba. Shi yasa an samu matsala wallahi a cikin al'alamul Islami. An samu malamai daga cikin waɗanda suka karɓi certificate ta karatu, kuma ba ƙwaƙwalwa ce ba su da ita ba, ba wai karatun ne ba su da shi ba, amma an ɓatar da su saboda abin da aka ɗora su a kai na harkar wannan abin da kullum muke faɗi, manhajin philosophy da kuma manhajin ilmul kalam, wanda ya ruguza ƙimar da revelation yake da ita. Da kullum kuma ina nanata mana wannan zancen, duk wata matsala a cikin musulmi, duk sababin rabuwar kai da ya raba musulmi gutsi-gutsi, aka gutsutsura mu wannan sects da denominations ɗin da muke, babban sababinsa faɗa ne. Faɗa ne tsakanin mai da mai, tsakanin revelation, shine wahayi, Ƙur'ani kenan da hadisi a gefe guda, da kuma abin da ake gani shine hankali, shine human intellect. An samu wasu mutane daga philosophers da kuma su masu ilmul kalam, su ne speculative theologians. Su a gunsu ba a ɗaukar ilimin aƙida kawai daga nassoshi, nassoshi don Allah ya ce kaza akan abin da ya shafi gaibi, a'a, sai an bi empirical hanyoyi a tabbatar abin haka ne, hankali zai karɓa ko ba zai karɓa ba. To tun da wannan abin ya shigo wa musulmi, shi kenan muka shiga wannan bala'i. Amma da an tsaya akan gaskata Allah da gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da duk ba a shiga wannan rikicin ba.
Wannan bai yadda da kaza ba, wannan bai yadda da kaza ba. Shi yasa kullum wannan tattaunawa da muke duk akan me? Ka bi tun daga na farko da muka ɗauko, tun daga Khawarijawa, ka biyo Shi'a, ka biyo Mu'tazila, duk matsalar ta me? Akwai wani abu a cikin nassoshi ba haka suke son sa ba, su suna son su yadda da wani abu daban, shi yasa suka ɓantare daga sauran musulmi. Ko kuma ka zo kan masu ɗariƙun sufaye, su kuma akwai wani maslak na ta'abbudi da tsarkake zuciya wanda ya zo a nassoshi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai musu ba. Sun fi girmama waɗanda suka kyautata wa zato daga cikin malamai, waliyai, shehunai. Na manzon Allah ba a kansa suke tafiya ba. Gashi sun fi kowa tutiyar cewa su ne masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sun fi kowa nisa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hanyar da suke bi ita ce wanda waɗannan na kusa da su suka ɗora su a kai, ko da ta saɓawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an samu cin karo, sai su ce ku da ba a hanyar kuke ba, ku ne ba ku gane ba. Har aka zo ma aka raba addini, akwai addinin shari'a da ku kuke bi, ku jahilai, akwai kuma addinin haƙiƙa da su masu ilimin da iliminsu yake tahowa ba ta hanyar da ku kuka samu ba, ta hanyar Ƙur'ani da hadisi, a'a, ta hanyar daga zuciyarsu zuwa Ubangiji, ko daga Ubangiji zuwa zuciyarsu. Kamar da dai manhajin tasawufi dukkaninsa yake tafi a kai, ba na wata ɗariƙa guda ɗaya ba. Allah ya kyauta. To wannan mutumi sai ya fara tuhumar wannan zance, yana kiran cewa wai abin da malaman hadisi suke kira adalatu sahaba, ma'ana su suka kira shi, shi bai yarda akwai abin da ake kira adalatu sahaba ba. Shi yasa bayan ya zo da ya ɗauko wani ta'arifi, tun da dama idan mutum yana so ya yi abin da ake kira khaltil auraq, ya cakuɗa takardu, ya kawo shubuha, to sai ya bibi wani zance da wasu suka taɓa faɗa. Yawa, wani zance da wasu suka taɓa faɗa da ya saba wa abin da sauran malamai, jumhurin malamai suka tafi gare shi. An gane abu? Sai su ɗauko su ce ai ga wani nan ya ce kaza, ga wani nan ya ce kaza. Don haka sai a ajiye abin da malamai suka yi ijma'i a kansa. Wani kuma hanya ce dama ta karkatattu, a yi watsi da abin da malamai suka tafi a kansa, ko saboda isharar nassoshi ko wuduhin nassoshi, ko saboda ijma'in da suka yi sakamakon wasu matsaloli da suka taso. Sai a yi watsi da wannan, sai a ce ai wane ya saba, wane ya saba, wane ya saba. Allah kyauta. Irin abin da wasu suke ta fama da rikicinsa a yanzu, in ana magana akan manhajin Ahlus sunna ya ginu akan haramta yin tawaye ga shugabanni, sai wani ya ce ai an samu Husaini ba ya fito ya yi tawaye ga Yazidu ba, Sa'id ibn Jubair ba sun fito ba lokacin Hajjaj, Abdurrahman ibn al-Ash'ath shi ma ya fito kaza da kaza. Sai a ɗauko aikin individuals daga cikin al'ummar da aka ce ijma'insu za mu bi. An gane wannan abu? Yawwa. Sai a ce maka ai wane yayi, don haka kawai kar ku zo ku kawo mana wannan. Suna so a bassu su tura abin nan samari su je su yi tashin hankali da rikici da makamantan irin waɗannan abubuwa. Kuma duka babu wanda zai ce maka waɗannan hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na haƙuri da kaza da kaza, as-sam'u wa ta'a, zai ce maka ba daidai suke ba. In dai Annabi ya faɗi wancan sallallahu alaihi wasallama, to ai kai ma da kunya kuma ka kawo cewa Husaini yayi kaza, Sa'id ibn Jubair yayi kaza, Abdurrahman bin, ana zancen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar kai kaza. Ko ba ku gane abun ba? Ina ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora sahabbai akai shine gaba da aikin kowa da zancen kowa. To amma in ya haɗu da son zuciya da karkacewar manhajin kallon abubuwa, to sai kaga mutum ya faɗa cikin abin da yake la tuhmadu uqbahu. Allah kyauta. To sai ya tafi, sai ya kawo wai Wani definition ko ta'arifi da Sa'id ibn aka dangana wa Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib yayi ta'arifi ga sahabi. Yawai yana cewa, an ruwato daga gare shi ya ce, as-sahabatu la na'udduhum illa man aqama ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sanatan aw sanataini wa ghaza ma'ahu ghazwatan aw ghazwatayn. An ruwato daga Sa'id ibn al-Musayyib ya ce sahabbai ba ma lissafa wane ne sahabi sai wanda, ma'ana wanda ake ɗaukarsa a matsayin sahabi shine wanda ya rayu ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanatan aw sanatayn, ko shekara ɗaya ko biyu, wa ghaza ma'ahu, kuma ya yaƙi tare da shi, ghazwatan aw ghazwatayn, yaƙi ɗaya ko yaƙi biyu. Yace wannan shine abin da ake nufi da sahabi. Sai kuma ya ce shi wannan bayan ya ciro wannan zancen, sai ce har yanzu wai wa arrafa Anas ibn Malik, wai Anas dan Malik shi ma ya yi ta'arifin as-suhbata, sahabtaka, fi ma yarwihi Shu'batu an Musa ibn Sablani, an Musa Sablani kai, qala, ya ce ataitu Anas ibn Malik, na zo gun Anas dan Malik, fa qultu, sai nace da shi, hal baqiya min ashabi rasulillahi ahadun ghayruka? Wani daga cikin sahabbai akwai shi kuwa banda kai? Qala, sai ce nasun minal a'rabi, akwai dai mutanen ƙauye, ra'auhu, sun gan shi, fa amma man sahibahu fala, amma wanda za a ce sahabinsa ne to babu. To sai ɗauko wannan, kun ga ai akwai shubuha a ciki, ko ba haka ba ne? Kamar yadda wancan ɗin ma akwai shubuha. Duk ta'arifin da malamai suka yi tun daga baya da in ka karanta, da Allah ina horonku ɗaliban ilimin da suka san larabci kuma suna da ido a ilimi, juz'i na 7 na Fathul Bari, na abin nan wanda ya magana musamman akan fada'il sahaba, ka karance shi daga farko har ƙarshe, ka ji shi, ka ga irin abubuwan da Malam Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo daga magabatansa na ta'arifofi daban-daban kafin shi ya tsaya akan nasa cewa menene ta'arifin da Ibn Hajar ya bai wa sahabi. A ai sai kun yi a nan gurin. Wani ya daga hannu. Aha. Na'am. Lafazin ra'a yayi amfani da shi ko lafazin me? Yawwa. Mallaqiya annabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala zalika. Wannan shine sahabi. Duk wanda ya haɗu da shi, yasa har makafi ba a cire su da an ce marra'a ko to makafi sun fita. An fahimci abu? To wannan bayan lura ne da abubuwa da yawa, domin su waɗannan su ne masu ilimin su Ibn Hajar, su suka san harkar nan ta riwaya. Kusan littafinsa da ilimin rijal ko littattafansa, ku tuna tahdhibut tahdhib da yayi na tahdhibul kamal na Almizzi, duba aikin da yayi juz'i 12, irin abin da ya rubuta, ya za a ce wannan bai san harkar rijal ba, da kuma manya-manyan littafai dai da ya rubuta. Don haka tawassuluhu ila hadha ta'rif laysa an faragin, ba haka kawai yayi da ka ba. Amma shi wannan abin da yake so a ce ai sahabi da definition din sahabi, sai a koma gun waɗancan maganganun da yake akwai shubuha, wanda su Ibn Hajar duk sun bi ta kansu sun sani. Amma menene abin da zai bayyana maka? Na farko dai mu fara naƙadin wannan, wanda ke lokaci ya yi ko? Amma kar a tashi ba a faɗi wannan ba, saboda akan shubuha ake. Yawwa, Na farko, wannan riwayar ta Sa'id ibn Musayyib la yasihu isnadan wala matnan. Shikenan. Magana Sa'id ibn Musayyib bata inganta ba. Ta ɓangaren isnadi gashi ga matsaloli, akwai su Waƙidi a ciki, akwai Muhammad bin Sa'id bin Musayyib, ko ga suna, akwai Talha ibn Muhammad bin Sa'id wanda majhuli ne. Abu Hatim fil Jarh wa Ta'dil ya ce la a'rifu Talha ibn Muhammad bin Sa'id. Ta matani kuma, abin da Sa'id ibn Musayyib ya faɗa na sharɗanta zama shekara ɗaya ko halartar yaƙi ɗaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, au ghazwa au ghazwatain, in ka faɗi wannan ka ce sai wanda ya je yaƙi sau ɗaya ko sau biyu sannan zai zama sahabi, to an fidda dukkan mata, duk mata sun fita wanda suke zaune a gida, ko ba haka ba ne? Haka wannan ba a yi dubi sosai ba, wani abun yake nufi, kamar yadda faɗin Anas ibn Malik da ya ce akwai dai al'arabu amma sahabbai, malamai sun ce abin da yake nufi a nan shine as-suhba al-khassa, keɓantacciyar sahabtaka irin ta su Abubakar. Ai kaga ba za ka haɗa ta da ta Larabawan ƙauye ba, amma duk da haka wannan Larabawan ƙauyen sun zo sun ga manzon Allah sallallahu sun masa tambaya, wanda ma ya zo ya tambaya har fata ake su zo su yi tambaya, kuma ka zo ka cire su daga sahabbai. Ai kun san Anas ba wannan abin yake nufi ya cire su daga zama sahabbai bil ma'ana al-istilahi ba. To haka nan dai mu tsaya a nan ɗin, a gaba ma za mu ƙarasa inda ya shigar da hatta munafikai, ya shigar da su a cikin sahabbai. Shi dai wannan ɗin irin yadda shi'a suka yi aka yi aikata. Allah ya kyauta, Allah ya tsare. Mu tsaya a nan ne so sai mu tashi dai akan wannan matsalar ta abin nan ta'arifin sahabi. Sannan akwai matsala har yanzu ita ma mai muhimmanci, ban sani ba in Allah kai mu darasin na gaba ko za mu zo kansa, maganar cewa ilmul kala'a, ilmul rijal ba a fara amfani da shi ba sai bayan shekara ta 160. Haka nan kuma da ya yi magana akan yaduwar tadilisi, cewa tadilisi ya yi yawa, haka ba yadda za a yi wannan abubuwan su fita daga suka. Allah dai kyauta, duk za mu zo kansu insha Allah mu tattauna. Ba a buƙatar a yaɗa shubuha sai an bi ta da amsa, ko yawwa, insha Allah a kowanne zama duk abin da muka ambata nasa za a faɗi amsar da kuma yadda za ka fahimce shi yadda ya kamata. A wannan yana cewa, to na farko mu rufe dai tukuna. Sallallahu wasallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan ya rubuto ta tambaya yake cewa, malam, Allah saka wa malam da alheri. Malam, kamar yadda kwanaki aka yi bayani akan safsafa, to malam, su ne dai masu aƙidar tashkiki ko kowannensu daban ne? Eh, to da ka halarci darussan baya can lokacin da muka tattauna akan Mu'tazila, mun yi magana safsafa daban, tashkiki daban. Yawwa, masu tashkiki su ne masu kokonto a komai. Ita kuma safsafa ita ce inkarin haƙiƙa, abin da yake akwai shi a ce babu. Muga akwai bambanci ko ba kokonto ba ne shi, ita a babun mukabara ne. Mukabara shine mutum yana ganin gaskiya ƙememe ya ƙi karɓa, ya ce ba ita ba ce. Shi yasa suka fi haɗa ta da hauka-hauka. Kamar wani ne yanzu ya zo ya ce ai ba a taɓa yin wani gari mai suna Dutse ba. Duk wanda ya ce akwai wani gari mai suna Dutse ƙarya yake. To aka ga me za ka sa shi? To wannan ita ce fa safsatsa, shine abin da ake nufi safsatsa. Ka san abu gashi kuma ka ce babu shi. Allah ya kyauta. Shi yasa ai idan ta kai ga ma sabata bin nususi take zama kufran, ita safsatsa. Yawwa, in wani abu ne da ya tabbata da nassi sai mutum ya ce babu shi, sai ya zama ya kafirta, saboda ya karyata Allah ko ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare. Barakallahu fikum.